والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin da muke karanta tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya, tafsirin da Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa. Muna addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya yabe masa kurakuransa. Muna wannan tafsiri a masallaci Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa, ya kafa ta don wa'azi da karantar da sunan manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, ya ji kan dukkan magabata da suka yi wa musulunci aiki. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah taimake shi ya masa kariya da dukkan mataimakansa, malamai, gudanarwa, agaji, masu taimakawa da ilimi da dukiya da matsayi da shawarwari da kowa da kowa. Muna addu'a Allah ya sanya mana ayyukanmu a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu gaba ɗayanmu, Allah ya sanya mu a aljanna. Yau 16 ga watan Shawwal 1441, daidai da 8 ga watan 6 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin wannan sura, Suratu Zukhruf, kuma insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 67. Na'am.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
ثم استطرد من وقوع الساعة بغتة. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya curu daga maganar da ya yi cewa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'atiyahum baghtatan wa hum la yash'urun. Ya ciri daga wannan magana ya koma magana ta zikri ba'dhi ahwaliha, ci gaba da ambaton sashen halayen kiyama din. Faqal, sai Allah Maɗaukaki ya ce al-akhillau alal ma'siyati fid dunya, wanda suke tsananin abuta, al-khalil ya fi habibu, ya fi sadiqu. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Saboda haka al-akhillau jam'u khalil, masu tsananin abuta ta gaskiya daga zuci har harshe har jiki, amma alal ma'asiya, akan sabo a duniya. Sun yi abuta gidan giya yake hada su, sun yi abuta gidan shashanci yake hada su, sun yi abuta suna haɗuwa su yi fashi da makami, sun yi abuta suna haɗuwa su saci mutum su ce a ba da fansa, sun yi abuta suna taruwa su yi rinjaye su cuci wasu, sun yi abuta suna taruwa su rubuta ƙarya da gaskiya su ce gaskiya ce, da sauransu. Irin wannan abuta ta zalunci da aka yi yawan izin, irin wacce aka yi irin wannan a duniya, a wannan rana ta kiyama ba'aduhum li ba'din adu, sashen su da sashe masu kiyayya da juna ne. A can za a rabu. Ba an haɗa duniya akan munafurci ba da mugunta da zalunci, to za a rabu a can. Illal muttaqin, sai waɗanda suka yi abuta don tsara dokokin Allah. Mu'adh bin Jabal ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah maɗaukaki, qala Allahu tabaraka wa ta'ala, wajabat mahabbati ala mutahabbina fiyya. Soyayya ta wajaba, ta tabbata akan waɗanda suka yi soyayya don Allah, don ni, in ji Allah. Wal mutajalisina fiyya, da waɗanda suka haɗu suka yi zama a wurin zama don ni. Wal mutazawirina fiyya, da waɗanda suka ziyarci juna don ni. Baka ziyarce shi don ya baka wani abu ba, don Allah ka ce bari in ziyarci ne, ko mai hali ko mai matsayi, ko marar hali ko marar matsayi. A babban abin da ake nema, don me ka ziyarce shi. Wal mutabazilina fiyya, haka masu kyauta don ni. Bazalu, miƙawa. Al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla. Hannun sama ya fi na ƙasa. Waye hannun sama? Waye hannun ƙasa? Allah ya ba mu hannun sama. Allah ya raba mu da hannun ƙasa. Ko ba haka ba? To saboda haka wani yana nuna mana wanda suka haɗu a aikin Allah su ne illal muttaqina. To sukan sashensu da sashe ranar ƙiyama masu son juna ne, ba adu ba ne. Jama'a mun gane? Sai ya ce almutahabbina fillahi ala ta'atihi, masu soyayya don Allah bisa bin Allah. Fa innahum asdiqa'un, su kan abokai ne a kiyama. Wa yuqalu lahum, sai a ce musu, muje.
يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Ya ibadi, asalinsa ya ibadi. Yaya muka gane hakan? Saboda kisra da aka yi wa dalu, domin nida'u ya rajulu ake cewa, ya rajulu. To da ba ce ya ibadu ba, tunda aka ce ya ibadi, to ya nuna an shafe maka ya'un. Ya ibadi, Allah zai ce ya ku bayina, la khawfun alaikumul yawma, babu tsoro akan ku a yau, wala antum tahzanun, kuma ku ba masu jin tsoro ba ne. Wala antum tahzanuna, ba masu bakin cikin abin da kuka bari a duniya ba ne. Ba abin da zai same su, zuriyarku da duk abin da kuka aikata na kirki na ƙwarai mai wanzuwa, za a ci gaba da baku ladansa. Allah ya sa mu ne. Mai ahalari ma ya ce wa an yuhibba lillahi ba, wa an yuhibba lillah, yayi soyayya don Allah, haka kiyayya ma yayi ta don Allah. Ya za ka yi kiyayya don Allah? Saboda wane yana saba wa Allah, na yi na yi na yi da shi ya ƙi ya daina, to Allah ya sani ina ƙinsa. Idan ina so in nuna masa ƙiyayyar a fili, idan ya gayyace ni sai in ƙi zuwa. Idan wani abu ya same sai in ƙaurace masa. Da an ce wa yajibu hijranuhu, idan ka yi wa'azi ka yi wa'azi mutum ya ƙi, sai ƙauracewa mataki na ƙarshe. Karka ce to ni dai na iya ƙoƙari na, amma kuma kullum kana tare da shi, ai baka yi ba, baka yi na ƙarshen ma wanda ya fi tasiri ma. Da ana kyamar mutane masu saɓawa Allah, da an samu sauƙi da yawa. In aka masa mutuwa ka ce ba mai zuwa sai irinku, duk mutanen kirki su ki zuwa. In ba shi da lafiya a yi masa wa'azi da wannan, a ƙi zuwa gaishe shi. Jama'a, yana da nauyi, amma shine mafi tasiri a cikin wa'azi.
Shi yasa aka ce idan fasiki ya mutu sai a gayyato fasikai, limamin fasiki, mamun fasikai, a ce to ga naku, ku yi masa duk abin da ake yi wa fasiki, ku kai shi makabarta. Yi haka ga wane. To wani in faɗa maka zai fara tunanin tuba. Amma matsalar mu fasikan ma watakila an fi jibintarsu saboda eh? A shi ne a maganin kenan Alaji. Ai bai da kwabo kan waje guje gunsa, amma yana da kwabo to ko kan mutane yake sayarwa sai an cika gidansa. Jama'a, wallahi abin nan fa sai an yi da gaske, wallahi sai an yi da gaske. Waya jibu hijiranuhu din da mai ahalar ya faɗa tun a nan, ai ayoyi ya fassara da hadisai. Allah taimake mu. To ya ce min
الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
To ya ibadi in can da aka ce suwaye allazina amanu bi ayatina, su ne suka yi imani da ayoyinmu, shine alqur'ani, wa kanu muslimin, kuma suka kasance masu miƙa wuya. Me ya ce?
ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
Udkhulul jannata, ku shiga aljanna, antum wa azwajukum, da ku da matanku, ai zaujatukum, matanku na aure a duniya, tuhbarun, ana jiyar da ku daɗi, tusarruna, ana faranta muku rai, wa tukramuna, kuma ana girmama ku, ku shiga aljanna. Allah sa muna ciki. Na'am.
يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب.
To kaji.
وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين.
To shine.
وأنتم فيها خالدون.
Yudafu alaihim bi sihafin, ana kewayawa a kansu da plate plate, sihaf plate, min zahabin, plate na zinari. Kaga a duniya an hana musulmi yayi plate na zinari, an hana yayi cokali na zinari don cin abinci, an hana yayi tray, an hana yayi teburi, an hana yayi shimfiɗa, an hana yayi ado a matsayinsa na namiji da zinari. Amma waɗannan abubuwa da muka faɗa, daga tire da cokali da faranti da teburi da gado, ko mata ma an hana su a duniyar ma, sai dai su yi ado da shi a jikinsu. Yana ciki. Shi ne muka shi ya jawo maganar ma. Wannan abin da za a kewaya musu da shi wani irin plate ne, an gane ko? Min zahabi, na zinari, wa akawa bin, gashi nan, da kofuna, jam'u kubin, alkubu shine kop, kowa ya ɗauki na wani oho. Akwab wato jam'i kub, akwab, an gane ko? Jam'u kubin, wa huwa ina'un la urwata lahu liyashriba sharibu min haythu sha. Idan aka kawo maka kop, ura shine wannan murkar, ura, urwa guda ɗaya, ura mariƙoƙi, ura urwa kuma guda ɗaya. Za a kawo maka abin sha a kofi da babu mariƙa. Hikimarsa shine idan yanzu wannan da suka bani shayin nan a wuri mai mariƙa sun tilasta min sai ta nan zan sha.
Tunda da hannun dama zan ɗauka. Sun tilasta mun sai na sha ta ɓangare ɗaya. Da sun kawo mun kofi marar murika, da sun ba ni dama in sha ta ko'ina. To da a baka dama ka sha ta ko'ina da a ƙayyade maka ta inda za ka sha, wanne ya fi cikan ni'ima? To ka ji hikimar aka ba su kofi a aljanna cike da giya, cike da zuma, cike da madara, cike da tacaccen ruwa, a kofi da babu mariƙa. Amin ya Allah. Saboda haka wa fiha ma tashtahihi al-anfusu, a cikin aljanna, fil jannati, akwai abin da dukkan rayuka suke sha'awa. An gama. Da ran wane, da ran wane, da ran wane, duk kowane rai anfusu ba iri ɗaya ba, kuma sha'awarka daban da ta wani. Duk abin da kake sha'awa akwai. Shi yasa na ce in an je aljanna, wallahi wani in bai karya da kosai ba a duniyan nan, in bai karya da kosai ba bai ji daɗi ba. Sai ya ce a aljanna, ya ce jama'a kawo kosai. A gane ko ba haka ba ne? To wani kuma bayan ya ci ya ƙoshi, ya ci abin da yake so, sai ya ce a kawo goro. Ko ba haka ba ne? So sai a bashi goron aljanna. Tunda abin da kake sha'awa duk akwai. To dan wake kuma wani in faɗa maka in bai ci dan wake ba, idan ya kai azumi, to yau to aljanna za a baka dumame alaji. Dumaman da kake son nan ba irin na duniya ba, kuma dumame da ya amsa sunansa a aljanna ma. Allah ya kai mu aljanna. Wani kuma in bai ci karago ba, wani yana sha'awan karago, ko ba haka ba ne? Sai a kawo masa. Talazzuzan, za su ci ne don jin daɗi ba don tsananin yunwa ba, don jin daɗi. Wata lazzul a'yunu, haka duk abin da ido yake jin daɗi in ya gani za a ba su. Nazaran, wato ta ɓangaren gani, din an sa alif a gaban ra'un ɗin nan zai yi kyau. Wa antum fiha khalidun, kuma ku a cikinta an kaddara dawwamar ku a cikin aljanna. Babu abu mafi daɗi a ce ba tenuwa. Tenuwa matsala. Shi yasa shaidan Iblis da ya zo rudar Annabi Adam, domin Annabi Adam ɗan Adam ne, wannan son irin na ɗan Adam yana zuciyarsa shi ma. Ɗan Adam yana so ya dawwama ba mutuwa, sannan yana son mulkin da ba tenuwa. Sai Iblis ya ce wa Annabi Adam alaihi salatu wassalam, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla? Shin yanzu in nuna maka itaciyar dawwama da ka ci sai dawwama? Kaga ya san dan adam baya son mutuwa ko? Wa mulkin la yabla, da mulkin da ba shi da tenuwa, baya karewa ce a sake zaɓe. Ɗan adam haka yake so. To shaidan bai yi nasara ba, sai da ya rantse, faƙasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Ya rantse musu da Allah da shi da Hawwa'u, nasiha nake yi muku. To bawan Allah an rantse da Allah, me ya rage masa? Sai yarda. Fa akala minha fa badat lahuma sau'atuhuma, sai suka ci, sai tsaraicinsu ya bayyana. Fatafiqa Yakhsifani alaihima min waraqil janna, sai suka ci gaba da tsinkar ganyen gidan aljanna suna rurrufe tsareci. Allah kiyaye mu. To saboda haka abu mafi daɗi a ce maka dawwama. To mu je mana.
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون.
Wa tilkal jannatu, waccan aljanna da ake magananta, me yasa aka ce tilka ba ce hadihi? Saboda a nuna maka ɗaukakar darajar ta nesa yake. Waccan aljanna allati uriftumuha, wacce aka gadar muku da ita, bima kuntum ta'malun, an gadar muku da ita ne saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya na biyayya da dokokin Allah. Biyayya da dokokin Allah. In aka ce wirasa, ya fi a ce kyauta. Ka samu abu ta hanyar gado ya fi tabbas fiye da a ce wani ne ya baka. Ina fata ana ganewa. In aka ce gada ya yi, to baka tunanin cewa wataran wani zai zo ya ce ni na baka. Gada ya yi a gun wanda baya duniya. Saboda aka gadar musu da aljannar aka yi. Lakum fiha fakihatun kathira.
لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
Lakum fiha fakihatun kathiratun, kuna da kayan marmari a cikin aljanna, kathira, masu yawa, ko mai kake so gashi nan. Wani ya ce yana marmarin goruba. A goruba sosai ma, ai sai an ci an koshi ake ci. In ka ji fakiha, to ga ta nan iri-iri mana. Ya ce min hata akulun, daga ciki kuke ci. Ba za ku iya cinyewa duka ba, sai dai ka ci daga ciki ka zaɓa wacce kake so. Min ha wa kullu ma yukalu yakhlufu badluhu. Duk abin da ake ci sai a maye gurbinsa da wani. Kana ci yana karuwa kenan. Kar ka ce gobe in na dawo kar kuma in rasa. Da ka cinye wannan za a maye gurbi. Daɗi sai aljanna. Mu je mana.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون.
Innal mujrimina, tabbas masu laifi, fi azabi jahannama, suna cikin azabar jahannama, khalidun, kuma suna masu dawwama. Mu je.
لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون.
La yufattaru anhum, kuma ba a yanke musu dukkan jin daɗi, wa hum fiha mublisun, wato suna, wato za ba a yanke musu dukkan wahala, ba a yanke musu dukkan azaba. Wa hum fiha mublisun, wa hum fihi mublisun, kuma su a cikin wannan azaba mublisun, suna masu ɗeba tsammani. Wato kowa ba zai iya magana ba dan ya ɗeba tsammanin wani alheri. Ana karantawa la yuftaruna ko la yuftaru ko la yufattaru, wato bi takhfif wa quriya bi tashdid kenan. Wa ma zalamnahum.
وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين.
Wa ma zalamnahum, Allah ce da suka shiga cikin wannan azaba ba mu zalunce su ba, walakin kanu humuz zalimin, Sai dai su ne azzalimai. Wana ɗau ya Maliku.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك.
Kaji fa.
قال إنكم ماكثون.
‘Yan wuta idan suka shiga wuta, azaba ta wuta ta ishe su, sai su kira mai gadin wuta. Wana ɗau ya Maliku, sai su kira su ce ya Maliku, huwa khazinun nar, shine matsarin wuta, liyaqdi alaina rabbuk, ka je ka ce Ubangijinka ya gama da mu a huta. Liyaqdi alaina rabbuk, fi'il amrin ne ko kuma mudari'i ne maqrun bi lamil amri. Liyaqdi alaina rabbuk, Ubangijinka ya gama da mu. Liyumitna, ya kashe mu mu huta. Qala ba da alfi sanatin, bayan an yi shekara 1000 da wannan magana, sai a ba su amsa, innakum makithun, ku masu dawwaman zama ne a ciki, ai muqimuna fil azabi da'iman, kuna masu zama cikin wannan azaba har abada. Bayan shekara 1000 ne za a ba su amsa. Allah kiyaye mu. To ba za a mutu ba, bare a huta. In jiki ya ƙone a sake yin wata fatar don su ɗanɗani azaba. Haka za a yi ta yi. Allah kiyaye mu. To mu je.
لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
Laqad ji'inakum bil haqq, haƙiƙa mun zo muku da gaskiya, ya ahalan nari, ya ku mutanen wuta, inda ma kuntum fid duniya, lokacin da kuka kasance a duniya mun zo muku da gaskiya, ala lisanin rusuli, a harshen manzanni. Law taba'tumuhu lama dakhaltum fi hadha al madkhal al fadhi', da kun bi gaskiyar da muka zo muku da ita a duniya, da ba ku shiga wannan mashiga a bar kyama ba. Walakin na aktharakum, sai dai mafi yawanku, karihuna lil haqqi, masu ƙin gaskiya ne, ba kwa son gaskiya. Fattaba'u ad-dalala, kuka bi bata. Fattaba'u ad-dalala, suka bi bata. Fa wasala bihim ila an-nar, batan ya kai su zuwa ga wuta. Na'am.
أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون.
Am abramu amran, ko kuma wa min sha'anin nasi, daga cikin sha'anin mutane na hawa du'ati, ta ɓangaren masu wa'azi, ilallahi, zuwa ga Allah, an yukidu bihim. Sha'anin mutane kullum in suka haɗu da mai wa'azi, babban abin da yake faranta musu rai su yi wa mai wa'azi makirci. Amran liqatlihim, suna so su kashe mai wa'azin, ba'adal fashali, bayan tarwatsewar dabararsu, fi ibtalid da'awa, cikin ɓata kiran da suke yi, bil lisani, da harshe. Idan suka buga da harshe, suka buga da harshe, suka ga abin jama'a sun ƙi karɓa, sai su ce yanzu abin da ya kamata a yi, a kashe mai wa'azin. Magana shawarar ƙarshe a gun mugu shine ya kashe mai wa'azi. Shi kuma mai wa'azi in aka kashe ɗaya, aƙalla 10 su fito. Saboda haka sai ba riba ma. Faƙala ta'ala, sai Allah Maɗaukaki ya ce, am abramu amran, ko suna shirya Ibrahim kaman tuka. Tuka in ka samu kaba, an san kaba? Eh, ka san kaba? Wancan na bayanka. Kai ka san kaba? Wa bai san kaba ba? Akwai? An samu ɗaya? Baka san kaba ba?
Ka san tabarma ba na leda ba? Tabarma mai karyewa ɗin nan, wanda in bai a sa ruwa ba zai karye. Ka sani? To da kaba ake yin sa. Ka san goruba? ‘Ya'yan ko bishiyar? Da ‘ya'yan duka ka sani? Ka yi ilimi sosai. To shi ne ibram, tuka. To ko suna tuka al'amuransu ne, suna tsarawa kenan don su kashe masu wa'azi. Fa inna mubrimun. Allah ya ce to mu ma muna nan muna yi. A ga na wanda ya fi ƙarfi. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah. Hakaza, hakaza. Mu je malam. Na'am. Am abramu amran fa inna mubrimun. Ay muhkimuna kaidana, muhkimuna kaidana li ihlakihim. Muna tsara dabarar mu don mu halakar da su. Suna yin ƙoƙarin halakar da mai wa'azi, muna ƙoƙarin yi don mu halakar da su.
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم.
To ka ji fa.
بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Am yahsabuna, ko suna zaton ne, anna la nasma'u sirrahum, cewa ba ma jin wato ɓoyayyiyar maganarsu, wa najwahum, da bayyananniya, ai ma yusirruna ila ghairihim, ba suna tsammanin ba ma jin abin da suke ɓoye wa wasu ne suna magana, wa ma yajharuna bihi, da abin da suke bayyanawa da shi, bainahum, tsakaninsu. Bala, tabbas, nasma'u zalika, muna ji. Wa rusuluna, kuma manzanninmu, ai alhafazatu, masu kiyayewa, ladaihim yaktubun, suna nan a wurinsu suna rubutawa. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Saboda haka manzannin Allah suna nan suna rubutu. Abin sha'awar shine idan ka yi mummunan aiki ɗaya ba za su rubuta ba, sai su jira ko za ka tuba. Don Allah ya sa su tausayi. Amma da ka yi kyakkyawan aiki, take su rubuta 10. Idan mummunan suka ga da gaske kake yi ba za ka tuba ba, sai a rubuta maka zunubi ɗaya. Amma duk da haka in aka je aka auna sikelin wani, sai mummunan ya fi yawa, sai ya fi rinjaye, saboda ba shi da rabo. Ya za ka yi da shi? In ba rashin rabo ba, ka yi ɗaya a rubuta 10, ka yi ɗaya a rubuta ɗaya, amma a je a auna a tarar da cewa mummunan nan ya fi nauyi. Ai akwai rashin rabo. Allah kiyaye mu. To mu je.
قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين.
Na'am, ka ce musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kana lirrahmani waladun, idan mai rahama yana da ɗa faradan bisa ƙaddarawa, fa ana awwalul abidin, to ni ne farkon masu bauta ga wannan ɗa. Da mai rahama na da ɗa, da ina kan gaba-gaba wurin bauta wa ɗan nasa, don in ya ce in mu bauta wa ɗansa, to shi ne ibadar sai mu yi. Ina fata an gane. Saboda haka lakin sabata, sai dai al'amari ya tabbata Allah walada lahu ta'ala, ba shi da ɗa, fantafat ibadatuhu. Tunda ba shi da ɗa, To maganan a bauta wa ɗansa ma bata taso ba. Ina fata an gane jama'a. Subhana rabbis samawati wal ard.
سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون.
Subhana rabbis samawati wal ard. Ubangijin sammai da ƙasa ya tsarkaka. Rabbil arshi shine ubangijin al'arshi, almuhidi bil kursi, al'arshin da ya kewaye kursiyu. An gane ko? Alladhi fihi samawati wal ardu, wanda a cikinsa sammai da ƙasa suke gaba ɗaya. Amma yasifun, ya tsarkaka daga barin abin da suke siffanta shi da shi. Ay yaquluna min al-kadhibi bi nisbati al-waladi ilayhi, abin da suke faɗa na danganta wa Allah ɗa. Qala alaihi salatu wassalam, mas-samawatu sab'u, sammai bakwai ba su zama ba, lil kursi, da matsayin kursiyu. Wa fi riwaya wal ard, sama bakwai da ƙasa bakwai ba su zama ba lil kursi, in an danganta girmansu da girman kursiyin Allah, illa kadarahima, face kamar 'yan dirhamai, kamar 'yar kwandala ko irin taron daɗin nan, ko sisin da mai kobo 6, wanda kaɗan ne suka kashe shi a nan. Sisi mai kobo 6, ba mai kobo 5 ba. Sai ya ce illa ka da rahima saba'atin, kamar dirhamai ne guda bakwai, ulqiyat fi tursin, aka ɗan watsa su akan garkuwa. Sama bakwai, ƙasa bakwai, in aka danganta su da kursiyin Allah, kamar 'yan dirhamai ne guda bakwai ka watsa su akan garkuwa. Kun san garkuwa kan makarin sara a yaƙi, a ɗan watsa su akan garkuwa, suna da yawan da za a zo a gani, sun cinye wuri da yawa. To haka in aka watsa sammai bakwai da ƙasa bakwai a cikin kursiyin Allah. Wa qala alaihi salatu wassalam, mal kursiyyu fil arsh, ita kuma kursiyun kanta bata zama ba illa ka halqatin min hadidin, face ɗan zobe ne na bakin ƙarfe, ulqiyat baina zaharai falatin min al-ard. Muna ji kursiyun Allah ɗin da aka ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kursiyin Allah in an dangata shi da al'arshin Allah kaman zobe ne na bakin ƙarfe guda ɗaya, ulqiyat baina zaharai falatin, aka jefa shi a sahara. Zobe guda ɗaya na bakin ƙarfe a jefar da shi a sahara. Ba ku san sahara ba, shi yasa idonka ya gama gani ba zai ga komai ba, komai ba, bishiya ba, gini ba, komai. Ka jefar da zobe na bakin ƙarfe guda ɗaya, kamar haka kursi yake in an jefa shi a kan al'arshin Allah. Kuma Allah yana kan al'arshin. Ar-Rahman ala al'arshi stawa, mai rahama ya daidaita akan al'arshi. Wanne irin daidaita shi ya sani, Allahu a'lam. Ba ruwanka ka ce irin daidaitar sarki akan karaga, irin daidaitar wafadi akan doki, irin daidaitar alhaji akan kujerar mota, irin daidaitar alhaji isiya akan kujera. A'a, ba wanda ya san wannan.
Istiwa'un yaliqu bihi, istiwa'u ma'lum wal kayfiyya majhula wal imanu bihi wajib was su'alu anhu bid'a akhrijuhu anni fa innahu rajulu su'in. Imam Malik ya faɗa. Wani ya ce shi yana so a gwada masa yadda Allah ya daidaita akan al'arshi ɗin nan. Ana zuwa fa ana tambayan alwala da tsarki da kaza da kaza, sai ya ce shi wannan za a faɗa masa. Imam Malik ya ce istiwa'i ma'lum, tunda ya faɗa sanannen abu ne mun yadda. Kaifiya ko majhula, wal imanu wajibun was su'alu anhu bid'a akhrijuhu anni fa innahu rajulu su'in wa fi riwaya wa innahu imru'u su'in. Mutum mugun mutum ne wannan, ku fidda shi daga majalisa. Kaga kenan in mutum ya tambaya ta aniti koransa ake fita, ba alheri kake nema ba. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.